Phishing attack, babbar hanyar samun login details da kuma username da password na mutane. Ya har yau har gobe phishing attack na aiki. Amma kafin mu je ga bayani, za ku iya bambance min wanne ne shafin Facebook na gaskiya a cikin waɗannan kuwa? Hackers sukan yi amfani da phishing attack wajen juya tunanin masu yin login. Phishing attack na aiki sosai, don ba wanda ya tsira daga phishing attack sai wanda yake da lura sosai. A duk lokacin da kake son shiga wani website, ka tabbatar ka duba saman website ɗin. Shin abin da aka rubuta maka shine exactly abin da kake nema? Kar ka yadda da canjin wani harafi ko ɗigo a cikin wannan abin. Zan iya ƙirƙirar shafi mai kama da Facebook ta ko'ina, amma suna dole zan bambanta wani abu. Idan baka lura ba, za ka gane ba sai ka shigo shafi na, ka samun username ɗinka da password ɗinka ko number wayanka, ka yi login, sannan zan sa a wuce da kai a kai ka Facebook kuma a ɗauko min bayanan da ka sa. Ka je kana bacci tsakar dare, sai dai kawai ka tashi da safe ka ga babu account ɗinka, an yi hacking ɗin shi. Duk yadda ka kai ga lura, wata rana za ka iya shiga hannun 'yan phishing attack. Ko application za ka ɗauko, ka tabbatar ba tura maka aka yi ba, ka ɗauko shi daga ainihin source mai kyau kamar Google Play Store ko kuma App Store. Dan zan iya maka application kamar Facebook, ka shiga kai ta yin Facebook, amma duk login ɗin da za ka yi sai ya zo wajena sannan zai kai ma Facebook. Wani abu na ƙarshe wanda na san idan kai ba web developer ba ne ba, da wuya a ce ka san abin sosai gaskiya, shine subdomain da kuma link. Misali, ni ne nake son shiga, nake son in yi login na Gmail account ɗina, sai na shiga website accounts.google.com. So kun ga accounts.google.com, abin da ya zo na ƙarshe shine google.com. Don haka wannan shafin account.google.com na kamfanin google.com ne. Misali, ni kuma sai na je google.account.com. So duk abin da ke can baya na kamfanin account.com ne. In ƙara yin misali guda ɗaya, kai ne ka je ka shiga arewadailytricks.facebook.com. So in dai kaga facebook.com a ƙarshe, wannan abin na farko ma mallakin facebook.com ne. Sai kuma slash na gaba, misali sai ka shiga facebook.com/login. Kaga wannan na kamfanin Facebook ne saboda slash ne. Amma misali sai ka shiga login.com/facebook, wannan shafin mallakin login.com ne. Sai fa kuna lura sosai, a magana ta gaskiya phishing attack yana aiki fiye da yadda kuke tunani. Kuna son bidiyon phishing attack kuwa? Mu ji ra'ayinku a comment section.